Ƙungiyar Dattawan Arewa ta nuna rashin jin daɗin ta kan matakin da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu ta ɗauka na ƙara kuɗin wutar lantarki. Ƙungiyar ta bayyana ƙarin a matsayin rashin dacewa da kuma mutunta walwala da jin daɗin al'ummar Najeriya. Cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labaran ƙungiyar Abdulaziz Suleiman ya fitar, ƙungiyar ta ce ƙarin zai haifar da mummunan tasiri ga tattalin arzikin al'ummar ƙasar nan. Sabon tsarin biyan kuɗin wutar lantarki na sa'o'i 24 a kowace rana zai tashi daga ₦5,400 zuwa ₦1,602, wanda kuma a shekarar kuɗin ya iya kama ₦100,971. Ƙungiyar ta ce lokaci yayi da 'yan Najeriya za su tashi domin bin ba'asin yadda shugabanni ke mulkar su. Idan ba a manta ba, a ranar Talata ne kamfanin rarraba wutar lantarki ya sanar da ƙarin kuɗin wutar lantarki. Sai dai kamfanin ya ce ƙarin zai shafi rukunin mutane da ke samun wutar aƙalla sa'o'i 24 a rana ne kaɗai.